أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ban iko na guri ba don komai ba, duk da cewa mun taru ne kawai don nemi albarka kan kakata, in ta mun addu'a, wanda wa gashi an gabatar da cewa abin da ta kasance take nema gare ni shine in faɗa a taƙaice game da Isra'i da Mi'rajin da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda dai a taƙaice idan an ce Isra'i, shi kanshi Isra'i da yaren Larabci abin da ake nufi da Isra'i shine tafiyan dare da ake yi. Shine kamar a ce sara ya yi tafiyan dare. To abin da ake nufi kenan. Wanda kuma idan an ce Mi'raj shine tafiyan da ake yi, shi kuma za a hau sama ne. Ba domin cewa wasu suna tunanin cewa a idan an ce Isra'i shine tafiya, Mi'raji dawowa, tafiya dawowa, hawa sama da dawowa ƙasa. Har haka ga wasu haka suke zargi. Wato dai abin da ake nufi da sara shine tafiyan dare da ake yi, da shi ma manzon Allah ya wannan tafiya dare, kuma ya mi'raji, mi'raj, kuma ya dawo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau sama. Shi ake nufi da mi'raj. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya yi da shi. Wanda kuma daga cikin, wanda kuma bayan haka idan an yi bayani a game da cewa nan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kasance, ayoyi da yawa sun zo da suka tabbata suke nuna mana Isra'i da Mi'rajin da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani girma cewa, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. To wayannan ayoyi suna nuna mana Isra'in da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma to bayan haka Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙara faɗa cikin Alƙur'ani mai girma cikin suratul Najmi cewa, "Wan najmi iza hawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha, allamahu shadidul quwa, zu mirratin fastawa, wa huwa bil ufuqil a'la, summa dana fatadalla, fakana qaba qausaini aw adna, fa awha ila abdihi ma awha, ma kadhaba al fuadu ma ra'a, afatumarunahu ala ma yara, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra, inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa." To dai wayannan aya ta mata nuna mana Isra'in da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani a taƙaice kenan fa. Wanda kuma lokacin aka Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a shekara ta 11 ce. Wasu malaman kuma sun ce a shekara ta 10 ce. To dai saɓanin malamai rahama ne, duk wanda muka ɗauka da halas, duk wanda muka ɗauka za mu iya faɗa. Haka dai Allah subhanahu wa ta'ala ya zo, Allah subhanahu wa ta'ala da mulkinsa da ƙaddaransa, shi ma shi ke da ikon komai, kuma shi ne ga mulkin komai, lillahi mulku samawati wal ardi. Allah ya kira mala'iku biyu, wayan wannan mala'iku biyu sun amsa kiran Ubangiji, dama sai abin da Allah ya ce musu suka zo nan ga Ubangiji. Ubangiji ya umarce su da cewa su je gujin bawansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bisa ga su faɗa mishi to Ubangijinsa Allah subhanahu wa ta'ala yana neman shi da ya zo su gana da shi, su kira shi su gana da Ubangijinsa. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan mala'iku sun je zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Lokacin manzon Allah yana ganin su suka zo su biyu, ɗaya a cikinsu ya kallo ni, da ya kalle shi sai ta ashe ce, wannan shine Annabi Muhammadu da ake cewa ka fatar nasi? Sai ce shine. Bale na amsa ce haka yake, shine. Sai suka je su biyu suka ƙara tsaya ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka fito da zuciya ta manzon Allah daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ƙara tsarkake ta, suka ƙara wanke ta duk ruwan Zamzam. Mun san dai ruwan Zamzam tsarkakakken ruwa ne, haka suka ƙara wanke ƙirji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tsarkakakken ruwa. Bayan an gama tsarkake ta, ta yi tsaf tsaf, to ne fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa'annan mala'iku suka ce mishi, to fa Ubangiji Allah subhanahu wataala ya umarce mu ne misalin faɗa maka cewa fa ya ce zo mu kawo ku zuwa nan gare shi, misali magana da kai, yana so ne ku gana wanda ya ce mana. Saboda haka ga yanzu manzon Allah ana nuna cewa ana nufin yanzu ya taso ne su je don nan daren zuwa ga Ubangiji, tunda saƙon Ubangiji ne, ko dai ya za a aiko su dai Allah ya aiko su. Manzon Allah an ce ubangijinsa ne ya nemi misa ga ya gana da shi a wannan daren. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo na gasi ta wannan tafiya da daddare na Isra'i, tafiyan dare da muka je. Manzon Allah ya shirya, aka zo aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani abu mai suna Burak. Da kuma wannan Burak ɗin ya kasance wata dabba ce wanda a ta dai wata wuce alfadari ba, kuma ga ta nan kaman alfadari, kuma bata wuce raƙumi ba. Wannan Burak ɗin an kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Burak ɗin nan, wanda ko mu ce bata kai dai taguwa ba, ita ce wannan Burak ɗin. Aka kawo ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya hauta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau wannan Burak ɗin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau shi da mala'ika Jibrilu. Ba manzon Allah ya hau shi da mala'ika Jibrilu, wannan Burak ɗin ta hango inda ta hango ko ta ɗauka kafanta nan, domin tuwa ita tana ɗauka kafanta ne wadda ta fasara gogara in ta gani ko ta hango can wanda za ta ɗauka kafa ta nisan guri, ba dai ta hango shi ba, ɗauka kafa kawai a nan za ta ɗora. To fa ana cikin haka ne, bayan sun hau wannan Burak ɗin suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gamu da wata tsohuwa kutub da ita mawulaƙanta a juz, tsohuwa kenan kutub, kai ka ce za ta mutu a can wulaƙanta kusa da daji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai tambayi mala'ika Jibril cewa ma hazihi, ta ko wacce nan mala'ika Jibril wace ce ita? Sai mala'ika Jibril ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kwai da ya Rasulullahi, mu ci gaba da tafiya. Suka ci gaba da tafiya, suna tafiya, suna tafiya, ana cikin tafiya kawai mala'ika Jibrilu ya manzon Allah shi, manzon Allah ya ce to, aka ci gaba da tafiya. Manzon Allah ya ƙara gamuwa da shi kuma mutum shi ma tsoho da shi tun kusa da jaji, cikin daji daji, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, halumma ya Muhammad, halumma ya Muhammad, halumma ya Muhammad, zo ya Muhammadu, zo ya Muhammadu, zo kai Muhammadu kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai bai ga ya sai ya tambaya mala'ika Jibrilu, man haka, wannan wane ne da yake ce mun in zo? Sai manzon Allah, sai mala'ika Jibrilu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sirya Muhammad, mu ci gaba da tafiya kawai ya annabi Muhammadu, sha wannan mutum. Suka ci gaba da tafiya, suna tafiya kawai sai kuma ƙara gamuwa da wani yana ce manzon Allah, assalamu alaika ya awwal, assalamu alaika ya akhir, assalamu alaika ya Hashir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara tambayar mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, uqdurus salam alaihim, cewa mai damar sallaman shi. Manzon Allah ya ce mishi alaikum salam, wa alaikum salam.
Suka ci gaba da tafiya, suna tafiya, sai ƙara gamuwa da wani ya ce manzon Allah, assalamu alaika ya awwal, assalamu alaika ya akhir, assalamu alaika ya ashir ya Hashir. Mala'ika Jibril ya ce mishi, urdudu salam ya Muhammad, ya annabi Muhammadu, mai damishi da sallama. Manzon Allah ya ce wa alaikas salam. Haka dai na uku shi ma, assalamu alaika ya awwal, assalamu alaika ya akhir, assalamu alaika ya Hashir. Ya ƙara ce mishi dai urdudu salam ya Muhammad. Manzon Allah ya ce wa alaikas salam. Ba manzon Allah ya gama amsa musu, suna cikin tafiya, suna cikin tafiya, kafin su zo gab da gab, ba wani nisa tsakanin su da Baitul Qudus, Masjid Aqsa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril, wai dai ni tambaya na, mutanen da muka wuce a hanya wai su wane ne su? Sai mala'ika Jibril ya ce, to dai da farko mutumin nan, ko in ce wannan ta macen da ka ganta tsohuwa kutub molaƙanciya, ita ce duniya. Lokacin da ba haka take ba, lokacin da Allah ya halicce ta tun farkon lokaci tana yarinya ce abinta, ta girma, ta girma, ta zama cewa budurwa, ta tsufa, yanzu ta tsufa har ta kai kutub za ta mutu. To nan fa duniya ce da ka ganta ka, idan kaga ta zo ƙarshe kenan, an zo akhirar zamani, yanzu an zo lokacin da zamani zai ƙare ne. Sai to shi kuma na biyu, wannan mutumin da ka gan shi yana ce maka halin ya Muhammadu, halin ya Muhammadu, Iblis ne, shi ɗan ne yake ce maka tsaya Muhammadu, tsaya Muhammadu, wanda da ka kuskura ka bi shi yake a to ai da dukkanin jama'anka da dukkanin mutanenka sun halaka, duk sun je sun bi. Amma daɗin abin sai ka ka yi tambaya, kuma kan shi ya kamata ta kai tambaya, ka kawai ka faɗa kai tsaye ka je gujin shi. Shi kuma wanda ka gani na farko yana ce maka assalamu alaikum ya awwal, ya akhir, ya Hashir, to shine Annabi Musa alayhi salatu wassalam. Wanda nabi da ka gani kuma shine Annabi Ibrahim. Naku da ka gani shine Annabi Isa alayhi salatu wassalam, Isa ibn Maryam kenan. Dan Allah ya ce to ya kun ga amsa mishi tambayan shi, to wato ya gode. Bayan sun kai nan, to an je Masjidil Qudus din, Masjidil Aqsa. Manzon Allah kawai ya cimma annabawa jeri jeri, an yi safu safu safu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gansu. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matan su sun san sun tsaya ne safun nan dan manzon Allah ya zo musu ya kama ta da musu da sallah. To yanzu ya zo sai ta da musu da sallah, dama su abin da suke jira kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, mala'ika Jibril ya ce mishi taqaddam ya Muhammad, ya annabi Muhammadu, ka gabata yi musu sallah. Dan Allah ya je gabatar musu da sallah, musu nafila raka'a biyu, suke marhaban na zaman Allah, suka ji daɗi. Bayan fa haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin su tafi, manzon Allah kafin ya tafi shi da mala'ika Jibrilu aka zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su ƙwarya ƙwara uku. Na farko ƙwaryar nono, na biyu ƙwaryar na giya, na uku kuma ƙwaryar ruwa ne zalla-zallau aka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma duk a kulle suke wa'annan ƙwaryan. Bayan an kawo su ga manzon Allah a kulle, bantane a ce manzon Allah ya buɗe ko ya gani, ko a buɗe suke za a gani a buɗe, kuma da wani abin a'a, a kulle kowanne yake, kowanne da murfinsa. An kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah aka ce sha wanda yake so ya sha. Cikin ikon Allah, Allah ya sanar da manzon Allah duk da kulle suke. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko na nonon, kai ƙwaryar ne ya buɗe ya sa a baki. Manzon Allah ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, bai gama ba, bai shanye duka, ya ce alhamdulillah. Aka ce ah ya Rasulullah, kada ya kara. Ya ce a ai ko alhamdulillah. Sai mala'ika Jibril ya ce mishi asabta sunna, to ya Rasulullahi, wannan suna kai ka kyautata sunna, haka ake so da ka ɗaukar nono. To amma kaga cewa haka ya dace da a ce ka ɗau na ruwa, ai da dukkan Mutanenka da dukkanin jama'anka sai sun halaka, da ruwa za a halakar da su. Mun san mutanen dufa na su ma ai da ruwa aka halakar da su ko? To ya Rasulullahi, da ce ka ɗauna wannan da sai da su ma an halakar da su da ruwa tas, amma sai ka ɗauka ba. Shi kuma na giya da ka ɗauka da dukkanin jama'anka da dukkanin mutanenka sun halaka. Mai shan giya mene za mu ɗauka? Wanda ya halaka mana. To ya ce to da ka ɗauka da mu dukkan mutanenka sun halaka, amma sai ka ɗau nono, shi ma ai baka shanye ba ya Rasulullahi. To rabi za su rabi ba za su ba. Ko manzon Allah shi dama ummati ne kawai a ran shi. Ya ce a bashi shi manzon aka Jibril ya ce ai shikenan. Manzon Allah ya ce a'a, a dai taimakawa. Aka Jibril ya ce ai da ma iyakan wannan Allah ya bugu kan iya haka za ka sha. Allah ce to tunda Allah ya kaddara haka na Allah ya haƙuri. Sai dai an ce wasu za su shirya kuma gashi zai ce to gashi ga Allah ya haƙura. To kun ga yanzu sai magana hawa sama, Mi'raj, za a hau sama. Wannan ba tagon nan ta zo ba wai a ce an kawo Burak ɗin nan, a'a, sai aka zo da Mi'raj, wanda wannan Mi'raj ɗin shi ya kasance shi ke ɗaukar rayukan mutane. Idan yanzu iya mala'ika Azra'ilu ya zo ya ansa maka rai, ya za a yi da ita? Ai sama za a je da ita. To ta ina za a da ita sama? To Mi'raj za a ɗauko. Ko mutane 1000 yau aka ansa rayukansu, kawai Mi'raj kaɗai ya gama aiki. Ana kawo Mi'raj ɗin nan, za a sanya rayukansu ga wannan ran wannan, wannan ran wannan, a sa a Mi'raj ɗin nan. Shi ya ma san aikin shi, kawai zai sama ne. Ana gama sa zai sama. An ɗaya aka sa zai sama da shi, in biyu ne kawai sama yake da abu zai sama da shi. A gane wannan ga aikin sa, an je na kamshi a ce a mutumin kiki, Allah ka kan wannan da wannan. Haka shi wannan mai gaɗin yake. Aka kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya hau, mala'ika Jibril ya hau ke sama. Suna tafiya, suna tafiya, aka zo sama ta ɗaya. Fastafta Jibril, sai mala'ika Jibril ne ma abu da ƙofa, a buɗe, a buɗe, a buɗe. Sai aka ce gila man haza, wane wannan ke? To a buɗe. Ƙala Jibril, sai mala'ika Jibril ya ce ni ne Jibrilu, a buɗe ƙofa. Suka ce mishi man ma'aka, ba ke tattare da kai? Ƙala Muhammadin, ya ce annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Ƙalu, sai suka ce a waƙar isa ilaihi, shine wanda Allah ya aiko shi kafatan linnasi? Ƙala am, ya ce shine. Da gudu ka banka ta ƙofa, aka buɗe ƙofa, aka matsa a matsa, aka buɗe ƙofa. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kira ga annabi, suka bi manzon Allah, suka ce marhaban bihi wala ni'mal muji'u ja'a. Aka ba da zuwan manzon Allah, suka su wa'annan mala'iku suka bi manzon Allah, suka kira ga manzon Allah. Kamar yadda wani mawaƙi ma mai ishiriniya yake faɗa cewa mala'ikatar ramane kala da be balle wa hannat kama hanna la be bode wasle haramun alal ayyam ijad misle وهن إلى تقبيل مودع عليه لعلي يعوى بالذي كنت أسمع. Cewa mala'ikatun rahmanu qalat bi fadli, har su kansu mala'ikun Ubangiji qalat, wallahi sai da suka furta li fadlihi, da fifikon manzon Allah. Ba su faɗa ba, sun faɗa, sun furta wannan kai ko su ɗin, duk da cewa wa'annan mala'iku ga tambayar da suka yi aka buɗe, suka yi mamu manzon Allah, suka kira ga manzon Allah, suka faɗi fallan na manzon Allah da fifikon sa ma'aiku hannar sun yi so suna shauƙi a wannan lokaci kawai hannun habibu ko rasuli wasilihi. Wasu kawai kullum a dinga isra'in nan kawai manzon Allah kawai su ta saruwa da shi, abin da kawai su suke kona fa kenan, saboda kyan manzon Allah da gama da manzon Allah da suka kawai su da ma a ce kullum manzon Allah ya dinga zuwa kawai ana wannan Isra'ila kamar hannun habibul wasili, ko yadda masoyi yake kaunan cewa ina son ga ne zan abokin shi kenan. To haka fa Ma suka neme suke so kai kullum manzon Allah ma ya dinga zuwa suna haɗuwa da shi, suna sauraron shi. Amma ina sun ga shi na rana ɗaya, sun ma samu sun gan shi, kwanta na ga mu amma da Allah nuna mana shi. Haka dai suka yi ƙauna haka haramun ma na ce kai to ma ka ji ƙarkenta wannan haramun ne ma alal ayyami ijadu misali wani bisa ga kwanaki wai a ce an samu kwatankwacin manzon Allah ko misalin manzon Allah an taɓa samu? Babu, ba za a taɓa ba. Manzon Allah kaɗai aka yi domin baya kuma an yi an gama, an yi ta farko an yi ta ƙarshe kenan. Wai ka ce ga yau ɗanka wai kamar manzon Allah kaiwa kai kama isa, iyazu billahi. To duk kwanaki dai ma malam ya ce wannan ma haramun ne, shi bai ce ba to kai haramun ne abin da an san ƙarshe ne. To wai a ce wasu kwanaki an samar da kwatankacin manzon Allah ko misalin manzon Allah. An ce ni dai yanzu kuma ji buƙata ta sunan sun ga manzon Allah suna so su dinga ganin shi kullum. To ni kawai buƙata ta ko ta rana ɗaya ce kai uhinnu ila taqbili modi ina ali ina shokin ga na sumbanci kafan tafan takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai albarka da kowa da tashi kowa duk matsayin ka ko kai sarki ne kaiwa takalmin manzon Allah ya fifice ka. Ya ce ni ko takalmin manzon Allah ne, in ji Imam Alfaza zai ce in samu in sumbance shi kawai ƙaunar ma nake ban ta ne kan ga manzon Allah. Sai dai to domin cewa idan na kala alli watakila ni a ruwa sai in ƙoshi billahi kunta asma'u da abin da nake jin kishi da shi, in ji Imam Alfazazi. To kun ji fa, to nan sun ga manzon Allah aka buɗe suka kira ga manzon Allah, manzon Allah ya shigo sai ga Annabi Adam, amma sai da ya tambaya sai ya ce mahaza ya Jibril, man haza ya Jibril, wannan wane ne shi ya mala'ika Jibrilu? Sai mala'ika Jibril ya ce mishi haza abuka Adam, wannan babban ka ne Abul Bashar Annabi Adam. Sai suka zo suka gaisa, Annabi Adam ya ce marhaban bi ibnin salih wa nabiyyin salih, marhaba da wannan ɗana nagari da kuma annabi nagari, ya marhaba da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama do hanya ya ci gaba da tafiya. Ana sun gaisa sun gama gaisawa, Mi'raj ya zo a sama, ana tafiya ana tafiya ana tafiya, aka kai sama ta biyu ita ma ɗin shi ma dai first of ta Jibrilu ina ma a buɗe ƙofa gila aka ce man ma'aka wa ke tattare da kai? Ya ce Muhammadu annan Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Bayan ya ce kala Jibrilu, ni ne mala'ika Jibrilu, a buɗe. Dan shi ma maɗaukaki ne a cikin mala'iku, ya ce a buɗe shi, ni ne mala'ika Jibrilu. Aka ce wa ke tattare da kai? Ya ce Muhammadin dai, yanda ya maimaita shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Suka ce a wa qad isa ilai, shine wanda aka aiko shi dai ka fatan linnasi. Kala na'am, sai ya ce haka yake. Ta gudu su ma suka ja ƙofa aka buɗe shi, suka yabon manzon Allah, suka kira ga annabi. Wanda muka ji dai mala'ikatu rahmani qal fadil sun dai faɗa fallan manzon Allah. Wannan kama hannun habibu wasili wanda aboki yake so ya dinga saduwa da masoyin shi kullum, baka suka yi ƙauna haka. Manzon Allah kuma ya zo suka gan shi, suka burin, suka kira ga manzon Allah. Manzon Allah zai tara da shi sai ga Annabi Isa wa Yahaya da Annabi Yahaya. Ba manzon Allah ya gamu da su, sai manzon Allah ya tambayi mala'ika Jibril cewa su kuma wani haula'i, su kuma yannan mutane su wane ne su? Sai mala'ika Jibril ya ce mishi haza akuka Isa wa Yahaya, to wannan su ƴan uwanka ne, Annabi Isa da Annabi Yahaya. Ya ce to wannan ƴan uwa ne ba iyaye ba. Manzon Allah ya je suka gaisa, suka ce marhaban bi akhun salih wa nabiyyin salih. Su ma ɗin sai da akhun ne suka ce marhaban bi akhun. Ma shi Annabi Adam da aka da abu ne sai ya ce ibnin ɗana nagari. Haka manzon Allah suka gama gaisa aka yi sama, sama ta uku aka je, shi ma fasta ta Jibrilu ya je nema a buɗe. Kala aka ce man haza, wane wannan? Kala Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya ce ni ne.
Aka ce Muhammad aka ake tattare da kai? Kala, sai ya ce Muhammadan, annabi Muhammadu. Suka ce arziki sai lai shine wanda aka aiko shi kafatan nasu. Kala na'am, ya ce haka yake shine. Su ma suka buɗe cika kira ga manzon Allah. Bayan manzon Allah ya shigo, ya gamu da Annabi Yusuf. Bayan manzon Allah ya ga Annabi Yusuf, manzon Allah ya tambayi mala'ika Jibril cewa man haza, wannan wane ne shi ya Jibril? Mala'ika Jibril ya ce mishi ai haza akhuka Yusuf, wannan dan uwanka ne Annabi Yusufa. Manzon Allah suka gama gaisawa, mi'raj zo sama. Shi ma ɗin aka je ta huɗu, mala'ika Jibril dai ne ma buɗe ƙofar fasarta Jibril. Aka ce wane kai? Ya ce dai ni ne mala'ika Jibrilu da tare da ni manzon Allah ne wanda aka aiko shi ka fata na. Suka ce a shi ne. Aka buɗe ƙofa, aka buɗe, manzon Allah ya gama da Annabi Idris. Sai aka ce manzon Allah tambayi dai mala'ika Jibril man haza? Aka ce ai haza akhuka Idris, wani ɗan uwanka ne Annabi Idris. A nan gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi Idris ya ce mishi marhaban bi akhu salih wa nabiyyin salih. Aka hau kan mi'raj sama, aka ɗaukaka haka haka haka. Ta shida aka je aka buɗe ƙofa ga manzon Allah. Bayan mun ga da mala'ika Jibril ne ma a buɗe ƙofar. Bayan an je, manzon Allah ya ga Haruna, wanda wasu suna cewa ai Annabi Haruna ne, wasu sun ce eh an ji Annabi Haruna ne, amma dan uwan Annabi Musa ne. Yanda ya ce Haruna akhi ne ushdud bihi azri, Haruna dan uwana ne, bai ce nabiyan ba. To duk wannan muka ɗauka saɓanin malamai ne, duk kowa za ka ga kowa yana cewa wannan ya ce annabi, wannan ya ce ai ba annabi ne kai Haruna. To duk wannan muka ɗauka, ko mu ce Annabi Haruna ko mu ce dan uwan Annabi Musa Haruna. Dan Allah ya gama dan uwan Annabi Musa Harun, amma zan Allah ya gama da shi. To manzon Allah faƙala ma haza, man haza, shi ma wane wannan? Wannan Allah mala'ika Jibril ya ce haza akuka Harun, wani dan uwanka ne Annabi Haruna. Gaisa ce marhaban bi akhun salih wa nabiyin salih. A gama gaisa mai gajjar zuwa kai sama. Haka aka je ta bakwai, in ci wani shida, ta bakwai a jin takwas. To aka wani shida aka buɗe kofan, daga Allah ya ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, inda ke magana da Allah kai tsaye, shi da shi ba magana wai mala'ika Jibril, a'a, zai magana da Allah, Allah ya magana da shi, gashi gashi ne kai kai tsaye ne shi. Haka shi ma manzon Allah ya gamu da shi, ya ce mala'ika Jibril man haza? Ya ce haza akhuka Musa, ɗan uwanka ne Annabi Musa. Bayan ya gamu da shi Annabi Musa, daga nan haka aka je aka je aka je har sama ta bakwai, aka je ta takwas ɗin. Shi Annabi Musa ma kuka yi shi ya gaisa da manzon Allah, ya gane manzon Allah. Annabi Musa da manzon Allah ta kai manzon Allah sai kuka Annabi Musa. Ah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a dawo. Aka dawo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi dai bai magana kai. Kun ga kafin ma manzon Allah ya magana, kun ga ai yanzu ka tsaya kana mutum magana kai kaza, kun ga wani da waki ne. Akwai manzon Allah sai aka ji kai magana daga sama ana cewa me yasa ka kuka ya kai Musa? Sai ce ya Ubangiji, wannan bawanka ne, annabinka, annabi ne wanda ka aiko shi ka fatal linnasi, kuma shi ya kasance duk jama'an shi yawancin za su bi shi su imani da shi, kuma yawancin rabin su za su shiga aljanna. Amma ni mutane na Banu Isra'ila, Musa ya yi gwagwarmaya da su, an yi nan an yi an ya ce, amma ni mutane na Allah ba haka suke ganin shi ba. Ya sa abin da ya sani kuka kenan. Dan Allah da aka ɗau hanya shi ka je ta takwas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ji cewa na shida na bakwai kenan, dan Allah ya gamu da Annabi Ibrahim Khalilullah, ya gamu da shi. Bayan sun haɗu aka gaisuwa aka gaisa, Allah ya ɗau hanya aka da har ya gana da Ubangiji. To fa a taƙaice miraji da ake nufi cewa hawa sama, shi kuma Isra'i tafiyan dare.
Saboda yanayin lokaci, kutun da an ce ma a taƙaice ne mun samu mun ɗan zo ita, to a nan za mu dakata saboda jan abin da ya faru. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.